Wata gaskiya ta sake bayyana dangane da kes ɗin Husaina Ilyas da mijinta. An samu wani mutum da ya bayyana wanda bisa ga alama lauya ne, ya yi cikakken jawabi dangane da kes ɗin Seaman Abbas, wato mijin Husaina Ilyas. A inda ya yi martani zuwa ga waɗanda suke cewa ko shakka babu shi mijin Husaina ɗin shine yake da laifi, kamata ya fito a bada haƙuri domin a sallami wannan kes ɗin. A inda a cikin wannan bidiyo wannan mutumin ya yi cikakken jawabi dangane da ka'idojin aikin soji, a inda ya bayyana cewa ko shakka babu Seaman Abbas yana da gaskiya a lokacin da aka umarci sauran sojoji su zo su ƙwace bindigansa, a inda ya gaddama. A inda wannan gaddama ita ta ja mashi matsala wanda aka tsare shi tsawon shekara wajen 6. Hakikanin gaskiya, jawabin da wannan bawan Allah ya sake wayar da kan mutane dangane da al'amarin aikin soji da kuma hukunce-hukuncensu da dokokinsu. Ya bayyana cewa Seaman Abbas yana da 'yancin ya hana bindigan nan a sadda ake ƙoƙarin karɓa. Bayan haka kuma an zargi waɗanda aka tura domin su ƙwace bindigan nasa. Alamu na nuna cewa ƙasa shi suke a matsayi, ma'ana ya fi su rank a matsayin aikin soja. Shi yasa ya yi gaddaman ba da wannan bindiga, wanda hakan ya jawo mashi masifar tsarewa har tsawon wajen shekara 6. Ba ta ɓata lokaci ba, za mu ba ku dama domin ku saurari wannan kes ɗin, sannan za mu haɗo da wasu jawabai da martanoni da aka yi dangane da kes ɗin kuma nema wa Husaina Ilyas taimako. Wanda nan ma mutane sun sake tofa albarkacin bakin su kan rikicin J-Town da kuma Ahmad Isa wanda yake program dangane da kes ɗin Husaina Ilyas. Bari ba ku dama ku saurari wannan jawabi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa da abokan arziki, yan TikTok ko kuma in ce yan social media gida da waje. Wato akwai abin da yake faruwa ne a cikin kwanakin nan game da cin zarafi da aka yi ma wani ƙaramin soja, wanda mutane da yawa kowa yana tofa albarkacin bakinsa a kai. To amma akwai wasu waɗanda suke tunanin sojan shi ƙaramin shi ne mai laifi. Akwai waɗansu kuma waɗanda suke tunanin a'a, shi babban shi ne mai laifi. Sannan akwai kuma gamayya waɗanda suke cewa a'a, dukkansu suna da laifi. Sannan akwai mai cewa laifi ne wanda za a shawo kan matsalan a lokacin ba tare da abin ya kai ko'ina ba. Amma shi babban ya ƙi ya bi wannan hanyar domin tinƙahon yana gadaran shi wani abu ne. Amma kuma mutane ba su san soja ba, ba ku san dokan soja ba ne. Wato sojojin nan guda uku da muke da su, kowa yana da irin dokansa. Wato a line army, idan senior ka yana magana, sai dai ka ce mishi yes sir. Komai ya gaya maka ka ce mishi yes sir. Ni mahaifina soja ne. Mun yi zaman bariki, mun ga abin da ke faruwa a wajen. Wallahi senior ka zai fito ya ce maka ka ce mamanka karuwa ne, kuma dole ka faɗa don a zauna lafiya. Eh, mamana karuwa ne. Haka ɗabi'ansu yake, line army kenan. Ko menene oganka yake faɗa maka, yes sir, ba ja. Amma in ka zo ɓangaren Air Force da Navy, su akwai wani sauƙi a wajen, wanda su har suna wasa da dariya ma da seniors nasu. Wanda akwai wani dama da junior yake da shi. Idan senior ka yana magana, kamar yana tuhumanka da wani laifi, kana iya kare kanka. Sai a'a oga, ba haka ba ne, ga yanayin inda abin yake. To amma line army ba haka ba ne, obey before complain kawai. Haka su suke. To amma gaskiya Nigerian Navy, gaskiya na ga kuskuren ku. Domin har yanzu ban ji wani mutum ɗaya da ya fito Ya yi magana a cikin Nigerian Navy ba. Kuma a gaskiya senior nan shine bai da kirki, kuma duk wata kutan fitina shi ya haɗa ta. Domin doka ne, idan ka je ka yi sanin bindiga, kai za ka ɗauki bindigan nan a mazauninta, kai za ka ɗauki magazin nan a mazauninta, ka cire bullet ɗin nan ka ƙirga, sorry, ka duba magazin nan ka sa, ka ɗauki bindigan nan ka sa nambansa duk ka rubuta, ka haɗa kayanka ka cocking, ka tafi aikinka. Haka baka isa ba, ko kuma baka da wani dalili da zai sa a ce ka ba wani bindiga ya dawo maka da ita. Babu wannan dalilin a dokan soja, babu, excuse me. Kai da ka ɗauka, kai za ka dawo da ita da kanka, kuma ba za ka ba wani ne a kanta ba. Kai za ka ajiye bindigan da hannunka, kuma doka bai yadda ko shugaban ƙasa ya ce maka ka bindigan nan ka bashi ba. Ina tabbatar muku, inda shari'an gaskiya za a yi, nan take za a warware ma shi wannan general ɗin ma girmansa. A bar maganan shi Abbas ya yi laifi, a bar magananta. Ba maganan Abbas ya yi laifi ba ne. Da kai da kace a karɓo maka bindigan, me kake so ka yi da bindigan? Me yasa mutane ba za su lura da wannan ba? Me yake so ya yi da bindigan da ya ce a karɓo mishi bindigan? A bar ma wani maganan wai ya ce a kakkarya shi, ya ce a yi menene, duk aje wannan maganan. Menene za ka yi da bindigan da kace a baka bindigan? Tunda ka san doka ne kar ya ba kowa bindiga, kuma kace a karɓo maka bindigan. Abbas ya yi daidai lokacin da ya cocking ɗin bindiga ya harba ta. Warning ne kar kowa ya zo kusa da shi. Kuma wallahi yana da daman duk wanda ya zo kusa da shi ya ɗauke shi, ba abin da za a yi, domin suna so su karɓi bindiga ne a hannun shi. Me dalili? Kuma duk wanda bai yarda da maganan nan ba, ya na yaɗa tambaya ya ji. Idan ƙarya nake, ya jefa min a comment section ya ce ƙarya nake yi. Yayin soja ne, girman gidan soja ne ni. Amma kawai domin kawai kana da mukami sai ka zo kawai kai abin da ranka yake so. To fa wannan fa na Abbas aka gani fa. Kuma wallahi bari in gaya muku wani magana ku ji, wallahi an yi gadurun dan soja ne. Kuma duk wata bariki da ka sani, wallahi akwai gaduru. Ina roƙon ubanmu, shugabanmu Christopher Musa da ya yi ran gadi a barak barak ya ga ikon Allah. Ina roƙon shi da ya yi wannan, ya ga ikon Allah, ya ga taimakon da zai yi a Najeriya nan. Salamu alaikum.
A gefe guda kuma wasu sun zargi wasu da ɗaukan nauyin Aminu J Town domin rikita lissafi cikin harkan Husaina Ilyas ta hanyar yadda za a yi a kwato mijinta daga cikin kangin zalunci da ake masa. A inda ɗaya daga cikin tsofaffin ministocin Najeriya wanda ake malakabi da garkuwan Arewa ya yi jawabin cewa sam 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 yanzu ba lokacin nema ma Husaina taimakon kuɗi ba ne, domin lokaci ne da ya kamata a mai da hankali zuwa ga ƙoƙarin ganin an ceto mijinta, domin babu abin da ya kai ceto mijinta a wannan halin da take ciki, domin duk kuɗaɗen da za a bata ba zai share mata hawaye na cutar da mijinta da aka yi ba. Kuma ta ƙara jaddada cewa tana tare da mijinta kuma tana matuƙar ƙaunarsa, duk da kasantuwar matsala ta hauka da ya samu sakamakon azabtarwa da aka yi ta masa a cikin kurkuku wanda yake nan Abacha Barrack. A cikin jawaban da mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu, wanda maganganu suka yi ta yawo, wanda shi Aminu J Town ɗin ya yi ta mai da martani zuwa ga Ahmad Isa, a inda Ahmad Isa ya caccake shi ya nuna cewa yaro ne mara tarbiyya.
Kuma dama ya sha bibiyansa, ya sha ganin abubuwa da yake na rashin tunani. Ya kuma yi jan hankali zuwa ga makusantan Aminu G Town da su gaya masa gaskiya kuma su yi masa nasiha dangane da wayannan munanan halayya da yake nunawa da rashin girmama na gaba da shi. Ba ta ɓata lokaci ba, nan ma za mu sake haɗa ku da wasu bidiyoyin domin ku ji irin jawabai da aka yi dangane da kes ɗin Husaina Ilyas, wanda ke zuwa yanzu har yanzu ba a kawo ƙarshen sa ba.
Dandalin sada zumunta kaman tarawa da karuwa ne, za ka tara da ita a cikin asiri, amma fallasan yana buɗe ko'ina. Don haka kai ruwa rana game da maganan sojan ruwa Abbas Hassan da kuma mai gidansa Brigadier General, da kuma ba da waɗansu ba'asi da rayoyi da kuma neman a tada gidauniya domin taimakonta da duk sauransu. Ina so in ba da shawara cewa abin ba nan take ba. Al'amarin nan a bita da basira da hankali. Za a kwato wa Abbas a hakinsa bisa ga doka, kuma bisa ga dokokin soja. Domin kamar yadda na bayana a baya, akwai manya-manyan abubuwa guda biyu a cikin al'amarin nan wanda sun nuna cewa an tafka zalunci. Na farko, umurni da mai gidansa ya bayar cewa a ƙwace bindiga a hannunsa, babu sanannen doka na soja da ta goye bayan wannan. A ta idan ma'aikaci mai ɗauke da makami ya nuna yana kawo barazana ga 'yan uwansa ko shugabanni, ana ba da umarni ya tafi gidan ajiya, gidan rumbun makamai, ya mika makaminsa domin a wurin ya karɓa. To kaga nan an ba a bi doka ba, an yi amfani da ƙarfin tuwo, shine ta haifi wannan dabakala da aka faɗi a ciki. Abu na biyu shine babu kuma sanannen doka da ya yadda a kulle mutum har tsawon shekaru 6 har ya samu tabuwan hankali, sa'ilin nan ba kai shi asibiti ba. Babban zalunci a nan shi rashin kai shi asibiti. Wannan bincike ya kamata ya fidda su wane ne ne suka ba da umarni a riƙe shi, su wane ne ne suka hana kada a kai shi asibiti. Amma irin maganganu waɗanda nake ji a dandalin sada zumunta, waɗansu sun ba da ra'ayi a fita a karyata, a sine, a zage su, wannan ba zai zama da alheri ga wannan iyalin ba. Mutumin nan yana bukatan lafiya, iyalinsa suna bukatan a rufa musu asiri. Yana da yara, yana da ‘yan uwa, yana da dangi. Wannan maganan idan an ci gaba kamar yadda ake yin shi a dandalin sada zumunta, wanda waɗansu sun samu aikin yi, ana ta a kai a yi gidauniya, a yi kaza, a yi kaza, ba zai zo ya zama mana alheri daga baya ba. Masu yin gidauniyan da kyakkyawan manufa suke yin shi, amma kun san maganan kuɗi a wannan zamanin, a ƙarshen ku za a zo a zarge ku da damfara, yin damfara. Kuma dokoki na ƙasa game da harkan tara gidauniya za ta yi aiki a kanku, domin yayin da kuna tara wannan kuɗin akwai dokokin da ke riƙe da wannan tsarin. Shin tare-taren kuɗin nan kuna yi bisa ga wannan dokan ne, ko kuwa tausayi ne, ko kuwa son zuciyanku ne? To ya kamata a yi hankali. Salin nan zan karasa da kira ga shi shugaban sojojin Najeriya, wato hafsan hafsojin Najeriya, General Christopher Musa, cewa dukkanmu da muke waɗannan bayanai mu ba sojoji ba ne.
Kai ne shugaba, kai ne ka san dokan sojoji, mu lauyoyi ma mun sani. Don haka haki yanzu yana kanka, ka gudanar da gagaruma tsabtaciyar ciyar bincike akan wannan al'amari, kuma ka fita ka yi wa 'yan Najeriya bayani, ka tabbatar da kare rayuka na iyalin wannan sojan, domin a yanzu haka suna fuskantar barazana a bisa ga bayanin da na samu daga kiraye-kiraye da waɗansu duk yan ta'adda ma yanzu za su yi tsalle su faɗi a cikin wannan maganan. To saboda haka a yi maza a yi wannan binciken, a ɗau matakai a kare iyalin, domin mu san yadda aka je wannan magana. Muna roƙon Allah ya taimake ka yayin da za ka yi wa wannan bawan Allah adalci. Amin summa amin.
Mun samu wasu bayanai game da case ɗin Usaina da mijinta da Mai Brekete Family. An biya wani ɗan social media kuɗi domin ya zo ya hargitsa case ɗin, kuma alamu ya nuna ya fara ƙoƙarin yin nasara domin ya hargitsa taro. Yawa ya canza ƙadamin nema wa Usaina 'yanci da mijinta, an kama cece kuce. To lallai za mu saki magananka, ba wai din ba mun fi kafi mu baki ba, a'a, amma mu gurinmu ba wai na mu ka yi magana mu baka ansa ba ne. Gurinmu shine mu ga an nema ma wa Usaina adalci tare da mijinta. Saboda idan ka lura cikin kwana biyun nan ya canza zance ga baki ɗaya, an koma kan mai da martani. To za mu daina mai da martani domin ba shine a gabanmu ba. Maganar gaskiya, an ce kuɗi aka biya shi, kuma in ba ku manta ba ya yi suna wurin wannan a lokacin zanga-zanga da wasu kyasa-kyasai da dama. Ya shiga ya nuna rashin gaskiya, ya tsaya ya yi sharrance-sharrance da surutu. Idan ba ku manta ba, lokacin zanga-zanga wasu kalamai da ya faɗa bakina ba zai iya furtawa ba, ya kuma zage ya dinga kanta marantsuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ƙarya nake Allah yayi kaza yayi kaza, ana yi wa mata kaza kaza kaza, kuma wallahi ƙarya yake yi, kuma shi ya san ƙarya yake yi, yana nema ya canza ƙadamin. Saboda haka ya ƙware a wannan fannin. Jama'a, za mu saki wannan layin mu kama maganar neman mai Usaina 'yanci, a bi mata hakkinta tare da sauran 'yan uwanmu mata. Muna mata ba mu duba matsalar 'yan uwanmu mata ba, maza suka dube mu, sai mu mu kasa duba 'yan uwanmu mata, ba zai yiwu ba. Saboda haka daga yanzu mun bar ƙara maida maka da martani, ko me zaka ce ka.
Ɗaya daga cikin marubuta social media wanda ake kira da Barra Almadani ya yi martani zuwa ga Aminu Jota bisa kalamansa da ya zuwa ga Ordinary Ahmad. Ya ce, na yi mamaki da irin kalaman Aminu J Town akan Ordinary Ahmad da wannan yaron Aminu J Town yake yi. Ya ce, na rantse da Allah, duk inda za a je kai ne baka da gaskiya, domin ba wanda ya umarce ka ka tara kuɗi ma wannan baiwa Allah. Tun a watannin baya mun saurari mutane da dama suna zargin ka da rashin gaskiya. Idan har kai mai gaskiya ne, ka je ka mana printing ɗin statement of account ɗinka domin mu san asalin kuɗin da kake faɗa cewa ka tara mata. Wallahi ban yarda cewa adadin kuɗin da aka tara kenan ba. Idan har da gaske ne yana so mu san don Allah yake kuma babu son zuciya a aikinsa, ya je ya mana printing na account ɗinsa na gani. Ya ce kowa ya shaida cewa Ahmad Isa mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma mai ƙoƙarin ƙwato waɗanda aka zalunce su haƙƙinsu. Ya ce wallahi Ahmad Isa ya fi ƙarfinka, ka kiyaye shiga lamarin da ba a umarce ka ba, domin idan ka taɓa wani ya barka, wani idan ka taɓa shi ba zai barka ba. Ɗaya daga cikin marubuta kenan, wato Barra Almadani, yayin da yake mayarwa J-Town martani. Wannan da yana ɗaya daga cikin al'amuran da suka tada hankalin mutane a kafan sadarwa, har ya sa wasu suke zargin cewa ko dai an ɗauki nauyin Aminu J Town ɗin ne domin ya zo ya hargiza wannan lamara. Domin wannan rikici fa ya karkatar da hankulan mutane da dama zuwa ga al'amarin Aminu J Town da Ahmad Isa. An daina ma maganan kwatowa Husaina Ilyas 'yancinta, wanda hakan ya sa mutane suka fara mummunan zargi a kansa. Duk da kasantuwa akwai zarge-zarge a baya a kansa, hatta abokan aikinsa ko kuma abokansa da suke harkoki tare irin su Gagare Sun yi baran-baran yayin da suka yi ta fitowa kafar sadarwa suna zagin juna. Hakan ya sa mutane suka fara cire aminci dangane da Aminu J Town. Mutane da dama sukan samu matsala da shi a harkokin yau da kullum. Duk da kasantuwa akwai mutanen da suke ganin cewa mutum ne mai gaskiya da amana, amma a wasu ɓangarorin kuma ba a samun shaidan alkhairi a kansa. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da yanzu ke damun mutane. A inda lamarin Husaina Ilyas fa, bayyanan wannan rikici ya sa abin ya yi sanyi yayin da hankulan mutane ya karkasu. Wanda a da hankalin mutane yana waje ɗaya ta fuskan ƙoƙarin ganin an ceto mijin Husaina Ilyas. Amma fa yanzu an ɓare gida biyu ko zuwa gida uku, yayin da wasu ke ƙoƙarin goyon bayan Aminu J Town suna zargin wannan mata da yin ƙarya da kuma faɗin abin da ba haka ba. Hakan ma ya sa wasu suka fara mata mummunan fatan aniya, duk da kasantuwar cewa al'amarin da take faɗa fa akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Kusan wasu suna ganin cewa al'amarin Aminu J Town ɗin ne babu gaskiya. Allah ya sa mu dace.